Amin uwa maba da mama.
A wannan ministry kuma wannan programs an kirkiro da su ne tun shekara ta 2016 da shugaban ƙasarmu, babanmu Muhammadu Buhari, ya fito da wayannan manufofi na yadda za a taimaka ma talakawa a masu ƙaramin ƙarfi da kuma waɗanda ba su da aikin yi kamar matasa. Wannan programs, lokacin da wannan gwamnati ta shugaban ƙasa ta zo, alƙaluman sun nuna, alƙaluma na talauci sun nuna cewa kashi 70 cikin 100 na al'ummar jihar Najeriya suna fama da tsananin talauci. Amma yau ina bishara in faɗa muku cewa wannan abu ya rage ƙwarai da gaske. Daga kashi 70 yanzu muna kashi 40 da wani abu. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka samu, kuma wannan yana da tasiri ne daga irin waɗannan manufofi daban-daban da wannan gwamnati ta mai gida shugaban ƙasa ta fitar da na a ga cewa an magance a kaifin talauci. Wannan abu, tun lokacin da aka fito da waɗannan manufofi a shekara ta 2016, ya yi tasiri ƙwarai da gaske a rayuwar mutanenmu. Ni kaina na shaida don na je wurare daban-daban kuma na ga yadda rayuwar mutane ta inganta kuma suke cikin walwala, suke cikin jin daɗi na wannan programs da ake yi da ya taimaka musu a ingancin rayuwarsu. Mai girma kakakin majalisa, yau muna Katsina ne don mu kaddamar da irin waɗannan manufofi daban-daban. Na ɗaya, za mu ba da tallafi na naira 20,000 ga 'yan jihar Katsina, maza da mata, mafi yawancinsu maza, mafi yawancinsu mata, da kuma waɗanda suke da fama da lalurar disability da dattijai waɗanda yanzu ba su da ƙarfin yin aiki. Za mu ba su wannan kuɗi naira 20,000. Kuma wannan abu ana yin shi ne a ko'ina a faɗin ƙasar nan, ba a Katsina kaɗai ba. Yau dai muna gari, muna jihar Katsina ne, amma abu ne wanda ake yi ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kuma mun ƙirƙiro da wannan abu ne a shekara ta 2000 a da 2020, lokacin da aka shiga cikin mawuyacin hali na wannan corona ɗin nan. Muka ga ya kamata a fitar da wani abu na a ga cewa an samu sassauci ga yadda za a tafiyar da rayuwa. A Katsina yau, a Katsina State, wanda take da ƙananan hukumomi guda 34, duka waɗannan ƙananan hukumomi, insha Allahu za a samu mutanen da za a ba wannan naira 20,000. Sannan jimlar mutanen da za mu ba wannan kuɗi a jihar Katsina sun kai mutum 7,000, insha Allah, across duka waɗannan local governments. Bayan nan, za mu kuma ba da tallafi ga mutanen da aka tantance, maza da mata, ba tallafi ba, a bashi wanda baya da ruwa, kamar yadda shi Honorable Andaje bayani a ƙarƙashin wannan program na CHIP, wanda yake da matakai guda uku ko manufofi guda uku. Akwai market money, Da TraderMoni da FarmerMoni. Market Money ɗin mata ne za a ba ₦50,000. Wannan TraderMoni kuma mata da maza su ma ₦50,000. Sai kuma FarmerMoni, shi ma mata da maza, daga ₦50,000 zuwa ₦300,000. Wannan program an yi shi ne a bisa umarni na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda zai ba da dama ga mutane masu ƙananan sana'o'i ko waɗanda ba su ma da sana'ar da za su yi su samu jari da za su sana'a ko kuma su samu ƙari a kan sana'arsu. Honorable Alhaji ya faɗa muku yawan mutanen da za su yi benefiting daga wannan program da kuma irin kuɗin da za a kashe a kan wayannan mutane a jihar Katsina. Ba ƙaramin kuɗi ba ne, kuma abin da za a jinjina ma gwamnatin tarayya ne a gode mata. Na biyu, mu gode ma shugaban ƙasa Baba Buhari don yana da kishin talakawa na ƙasar nan, kuma ya zo da kyakkyawan manufa na yadda zai ga an inganta rayuwar ɗan adam. Shi yasa aka ƙirƙiro da waɗannan programs, aka kuma ƙirƙiro da ministry wadda ita ce za ta kula da waɗannan programs. Ana ƙoƙarin ɗora su a kan doka na yadda ko bayan wannan gwamnati, insha Allah, za a ɗore, duk wanda ya zo ma zai ci gaba da wannan program. A muhimmi muhimmi ma in gwamnatin ta APC ce da ita san ciwon talakawa. Akwai kuma program kamar yadda kuka ji a bakin diyarku Halima Shehu da ake ba da ₦5,000 kowane wata, bayan wata 2 ake ba da ₦10,000 ga gidaje da suke da ƙaramin ƙarfi ko suke fama da talauci a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kowane in ba a samu duka local governments ba dai, an samu waɗansu local governments a kowane jiha. Mutum wani miliyan 2 ne ko gidaje miliyan 2 ne ake ba wannan taimako a ko'ina a ƙasar nan. Akwai kuma wannan program na ciyar da yara 'yan makaranta kamar yadda kuka ji, waɗanda suke makarantar gwamnati, yara wanda suke aji 1 zuwa 3, gwamnatin tarayya tana ciyar da su abinci kowane rana, abinci ingantacce wanda zai gina jikinsu, wanda zai buɗe ƙwaƙwalwarsu don su yi karatu mai kyau. Kusan yara miliyan 10 ne ake ciyarwa a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Kuma shugaban ƙasa ya ƙara ba mu approval na mu ƙara yara miliyan 5 a wannan wuri. Kuma jihar Katsina tana gaba cikin wanda suke amfana da wannan program. Akwai kuma, mai girma Speaker, abinda muke kira independent monitors, watan mun san mai monitor kamar monitor na aji ko? To, programs ɗin nan namu mun kirkiro da yara matasa 'ya'yanmu waɗanda za a ba su horo, a horar da su, a ba su tablet na aiki da za su shiga ko'ina, lungu-lungu, sako-sako inda ake waɗannan duka programs ɗin, don su tabbatar da ana yi kuma su ba mu rahoto na ko ana yi ko ba a yi.